Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zaman Gidanmu, kashi na 29. Wasila kuwa ba ta san abin da ke faruwa ba, don ba ta dawo daga inda ta je ba sai dare. Wajen shaƙatawa ta je kafin ta je wani gidan sai da abinci ta ci abinci, ta kuma yoma Abdallah take away. Sai kuma ta biya wani katon kanti ta sayo musu chocolate da sauran tarkace na ciye-ciye. Ko da ta shigo a gajiye take, wanka kaɗai ta yi. Ganin bata ga Abdallah ba sai ta zata ya samu sauƙi ne ya fita. Bata yi tunanin komai ba, a daddafe ta yi rama sallar da ake binta domin rumis take kamar yadda ta koya ma Abdallah. Ko ya ce mata bari ya sallah akan lokaci, sai ta ce ya bari su koma gida. A haka za su yi ta gantali sai dare, bayan sun koma gida sai su rama lokaci ɗaya. Tana idar da sallah ta sa kayan bacci ta haye gado sakamakon a gajiye take. Shi yasa bata daɗe ba wani nan nauyin bacci ya tafi da ita. Ba ita ta farka ba sai da gari ya waye. Wasila ta yi mamaki rashin ganin Abdullah kwance kusa da ita. Sai dai tunanin ko dai ya dawo yana toilet ne. Sai dai me sakowarta gado da leda da ta mai tagawai ta ci karo. Lokaci ɗaya kuma zuciyar da ta shiga tsinkewa a tunaninta bari ta tafi toilet. Turawa ce ta ga wayan babu Abdullah. Wasila ce ta ruɗe ta dawo ɗaki da hanzari ta lalubi wayarta ta latso namba Abdullah, amma kuma a kashe take. Zuciyarta ce ta shiga gudu, nan da nan ta shiga haɗa gumi. Tunani ta shiga yi, ina Abdullah ya shiga. Domin kuwa tunaninta ya ƙi bata daidai. Sakowa ce da wata shekiyar rigar bacci da ke jikinta mai kama da kafu babu. Ganin ba ta da amsa ne sa ta koma gefen gado ta zauna tana ƙara kiran waya Abdallah, amma a kashe. Zuciyarta ta fara bata wani tunani ko dai Abdullah ya da cikin hayyacinsa. Aikin da ta kan shi ya lalace, ya gudu ya bar ta. Duk wannan tunanin ya sa ta miƙe jikinta na rawa ta nufi ƙaramar jakar da ke durowar gefen gado inda fasfot ɗinsu yake. Jikinta har rawa yake wajen zazzage jaka, abin da ya kusa hautsu ne a 'yan hanjin Wasila. Ganin da ta yi babu fasfot ɗin Abdallah sai nata, kuma babu katin cire kuɗi na asusun bankin shi na First Bank. Fahimtar haka da Wasila ta yi yasa ta ɗora hannu a ka tana faɗin ba gaskiya ba ne, hakan ba zai faru ba. Take faɗa cikin tashin hankali. Bata tsaya neman abin da za ta suturta jikinta wata fice daga ɗakin kamar za ta kife. Reception ta je tana tambayar wai da yaushe Abdallah ya fice. Da ta gaba su gane ba sai ta shiga cikin wayarta ta nemo hoton Abdallah. Nan ma ido suka saka mata don ba su gane me take nufi ba. Wasila kamar ta Zariya ka take bin turawa wajen tana nuna musu hoton Abdallah kamar zarariya. Ganin babu mafita ya sa ta koma cikin ɗakin nasu ta sanya wata doguwar riga. Ta zari jakarta da fasfot ɗinta ta fice daga hotel ɗin. Don yanzu hakika zuciyarta ta gama yarda da aikinsu ya lalace. Abdallah ya koma Najeriya ba da saninta ba. Sai dai me, Wasila na zuwa airport ɗin jihar ta tarar da wani tashin hankalin domin an rufe kowane iyakokin ƙasar na Paris, kuma duk wani filin sauka da tashi na jirage saboda wata rigima da aka tashi da ita a safiyar ranar. Babu shiga babu fita. Hannu Wasila ta ɗora aka tana kurara ihu. Da yake gari ne na Turawa, babu ruwan kowa da kowa. Yadda kuka san ba a ganta ba, ba wanda ya bi ta kanta balle ya tsaya kallonta. Haka ta ja siraran kafafuwanta ta koma masauki tana sharɓar kuka. Tana kuma cike da fargabar gargaɗin da boka ya musu. Kar ta bari Abdallah ya kasance da matar shi. Tana komawa ta shiga kiran lambar wayar Mamsi, amma wani ikon Allah ta ki shiga. Ta yi ta yi amma ina, ta ki zuwa. Nan ta bar da akalar kiran kan wayoyin su Jamila da Hafsa. Nan ma shiru bata shiga. Saboda tashin hankali har su Samuel ta kirawo, amma bata samu ba. Abu kamar tsafi. Daga ƙarshe ta fadda wayar Wasila ta kwanta a ƙasa tana ihu da kuka. Faɗi take, na shiga uku ne Wasila. Ya Allah ka sa ka da Abdallah ya kwanta da tsinanniyar yarinyar nan. Haka take faɗa tana sharɓe kuka kamar wadda aka ce uwarta da ubarta sun mutu. Cikin lokaci kaɗan kamanninta suka canja saboda tsabar tashin hankalin da take ciki.
Abdallah kuwa yana riƙe da hannun Asma'u wacce ke bin shi cike da tsoro da fargaba har ɗakin da Emeka ya kama musu. A sama yake sai da suka hau bene. Suna zuwa ƙofar ɗakin Abdallah ya zura mukulli ya buɗe suka shiga ciki. Ya mai da ƙofar ya kulle har da mukullin. Ya jiyo yana kallon ta lokaci ɗaya yana saka mata murmushi. Kafin ya sanya hannu ya jawo ta. Lokaci ɗaya kuma yana tafiya zuwa gadon da ke ɗakin hotel ɗin. Asma'u ko ba inda jikinta baya rawa balle da ta ji ya zaunar da ita gefen gadon. Ya kuma ƙura mata kallo, ya kuma ƙura mata ido yana kallon ta. Tare da cire jakar da ke rataye a kafaɗarta yana ajiyewa a gefe. Ita dai kawai sun koyar da kai ta yi, ba ta da wani zaɓi. A taƙaice dai abin da take gudu Wasila ya faru shi ya faru game da Abdallah da Asma'u. Ta sha godiya kuwa ta ga soyayya. Ita abin han mamaki yake bata. Domin kamar wata sarauniya ruwan wanka ma shi ya haɗa mata a banɗakin. Ya kuma kai ta banɗakin ya kafa ya tsare. Sai da ta ce ya fita za ta taimakawa kanta. Tukunne ya ce ya haƙuri, ashe fa na manta likita ce. Fita ya yana yar dariya, ta ma ta bi bayan shi da kallo tana sakin murmushi. Sai da ta taimaka wa kanta sosai domin ta san amfanin haka. Tukunna ta fito ta same shi yana sanya kaya a jikin shi yana zaune gefen ya sanya kaya a jikin shi yana zaune gefen gado da waya a hannun shi kamar tata. Yana ganin ta fito miƙe da hanzari ya taro ta. Ya ajiye ta akan gadon. Duk zilla-zilla Asma'u shi ya shafa mata mai ya kuma maida mata kayan jikinta. Ya tsaya yana kallon ta kafin ya ce kin yi kyau sosai a cikin kayan asibitin nan. Ya faɗa yana riƙo hannunta. Bata yi magana ba, kanta na ƙasa tana kurawa hannuwansu da ke sarƙe ido. Cikin wata murya ya ce kin yi alwala, sallah za mu yi domin kin ga ƙarfe 1, ya faɗa yana nuna mata agogon fatar da ke hannun shi. Ke da kai ce alamar i. Bai yi magana bai sako da kan gadon ya jawo ta da hannu. Ta sako shi ya ja musu jam'in sallah har suka idar. Farin ciki ya cika ran Abdallah, jiyowa yana kallon ta cikin wani yanayi da yake faɗin wasu na ban dace da ke ba ko? Ya faɗa fuskarsa na canjawa. Ɗago kanta Asma'u ta yi kafin ta ce kamar ya. Ta faɗa cike da mamakin kalaman ranta tana faɗin ni ce ban dace da kai ba. Domin ka fi ni komai, kai ba aji na ba ne. Katse mata tunanin ya da matsowa gaban ke kama hannayenta duka biyun yana faɗin haka kurin na ji na ina son gaya miki wasu sirrika na. Mun zama ɗaya ni da ke kuma zuciyata ta aminta ta zauna da ki na har abada. Za ki iya zama da wanda yake saba ma Allah bayan kuma ya san hakan babu kyau? Ya faɗa yana kallon ta ido cikin ido. Asma'u ce ta rasa yadda kai kafin ta ce sabo kuma, ta faɗa tana kallon shi cikin raunin murya. Abdullahi ya ce i sabo Husna. Za ki iya zama da mazinaci iri na wanda yake zina da arniya wacce ba ta da addini? Ya faɗa yana jin kunyar kansa. Amma duka idanuwansa na kan Asma'u wacce ta zaro ido gabanta na faɗuwa. Bakinta na rawa ta ce zina kuma. Kai ya gyaɗa mata yana ƙara damƙe hannayenta cikin wata murya mai cike da rauni da nadama. Ya ci gaba da faɗin ke kaɗai kika san da wannan sirrin. Ban san yaushe na koma haka ba Husna. Ban sani ba, abu ɗaya na sani shine a baya ba haka nake ba. Ko kin san hatta matata Wasila kafin mu yi aure sai da muka fara aikata zina? A yanzu kan hawaye Asma'u ya fara zubowa, cikin firgici take kallon Abdullah. Kafin ta ce duk me ya sato? Ka fi kowa sanin illar zina, bayan haka kuma haramun ce, Allah ya hana mu kusantar ta ma. Jinjina sa Abdullah ya kafin ya ce na sani Husna, amma ban san me ke damuna ba Husna. Na baki labari na, na baki labarin irin baƙin cikin da na sanya iyayena, kina so ki ji? Dan Allah ko ba kya son ji ki tsaya ki saurare ni ko dan kila ke ma ki gano ina matsalar take. Bai ba ta damun magana ba, Abdullah ya fara ba ta labarin shi tun daga matakin yarinta. Makaranta, girman shi, haɗuwar shi da Wasila, inda aka yi auren su. Haɗuwar shi da Folina, rayuwar auren su, komai babu abin da ya ɓoye mata. Kafin ya gama hijabin Asma'u ya jike da hawayen. Tausayin rayuwa Abdullah haka shi ma hawayen yake. Yana faɗin ke ma kin tausaya min ko Husna? Please ki taimake ni ki sanar da ni in kin san me ke damuna.
Husna, tun ranar da na fara ganin kika samu matsuguni a raina. Ina yawan tuna ki domin kin gama cika dukkan ra'ayina a wajen ya mace. Sai kuma iyayena suka yi tunanin yi min gata wajen aura min ke. Amma sai na watsa musu ƙasa idan da tarin haƙurin da suke da shi a kaina. Husna, karki ce zaki bani saboda munanan ɗabi'una. Na rantse soyayyar ki ta cika ƙirjina tun ranar da na fara ganin ki a ɗakin Hajiya. Ban gane ba ne sai yau da kika taimake ni da kyawawan ɗabi'unki. Please Husna, karki ce zaki bani, na roƙe ki dan Allah ki zauna da ni. Ki tallafe ni. Asma'u ce ta katse shi ta hanyar faɗa jikin shi tana kuka tana faɗin, Allah ne ya jarabce ka domin ya gwada imaninka yaya Abdullah. Insha Allah komai zai wuce kuma Allah zai yafe maka duka laifinka. Haka Hajiya, ba zan bar ka ba, insha Allah zan zauna da kai cikin kowane yanayi. Ta faɗa tana kuka sosai. Shi ma kankame ta yana sakin ajiyar zuciya, lokaci ɗaya yana tusa kanshi a wuyanta. Sun daɗe a haka kafin ya ɗago ta yana share mata hawayen yana faɗin, kuka ya isa kukan nan kin ji, tunda kin ce ba za ki bar ni ba. Tun daga yanzu har ƙarshen rayuwa insha Allah muna tare. Ya faɗa yana jan kumatunta. Shagwabe fuska ce kafin ta ce, kai ma ka daina kukan to. Murmushi ya saki kafin ya ce, me kuka nake? Ai ban ma sani ba. Ya faɗa cike da zolaya. Hannunta ta sanya ta share mai ƙwallon, shi ko yana ta kallon ta cike da burgewa. Hannunta ya riko yana faɗin, lokaci ya tafi mai Husna. Ya kamata mu tafi. Yau za ki tare a gidan mijinki. Ba za ki ƙara zaman gidanku ba. Da mamaki Asma'u ta kalle shi kafin ta ce, yau kuma? Kai ya gyaɗa mata kafin ya ce, ƙwarai mana, ko ba za ki bi ni ba? Shiru ta yi kafin ta ce, ina zan koma? Na ga gidanmu za ka maida ni. Hancin ta ya ja kafin ya ce, kin ji ki da wata magana. Gidanki zan wuce da ke Fatakwal, ko ba kya so? Ido ta zaro ba ta yi magana ba. Ganin abin ta yi kamar wasa. Ya ce, kin tsorata ne? Ba kya son nan? To za ki Bauchi? Ido ta saka mai kafin ta ce, iya, amma ban yi sallama da kowa ba, abba na bai sani ba. Miƙewa ya sa hannu ya dago ta ce, ba ki da matsala da wannan, yanzu za mu biya. Ne mai bayani, daga nan sai ki da kowa abin da za ki buƙata. Sauran kuma ki yi musu ta waya ko? Sauro da ido Asma'u ce bata samu damar magana ba, ya ɗauko jakarta ya mika mata tare da wayarta yana faɗin, mu je. Ga miss call na a wayarki na gani. Karɓa ta yi, shi kuma ya riƙo hannunta suka fito daga ɗakin. Dama already da hijabi a jikinta wanda ta sallah da shi. Ɗakin ya saka maki ya kulle, ganin yadda take tafiya ne yasa ya ɗauke ta tak. Ya sauko ƙasa da ita. Bai zuwa ta ko'ina ba sai a bakin reception. Kunya ce ta kama ta, ga mutane na ta kallon su. Sun kula da kai ta yi. Kiɗin ya mika musu kafin su fice yana riƙe da ita. Emeka da ke cikin mota ya sha bacci har ya tashi ba su fito ba. Ya fita ya je sai abinci ya dawo. Ya dawo motar kenan ya ga fitowar su. Da hanzari ya fito daga mota ya zo ya buɗe musu gidan baya suka shiga. Kafin ya rufe ya koma ɓangaren direba. Ya shiga ya ja suka fice daga harabar hotel ɗin. Asma'u ke yi ma Abdallah kwatance. Shi kuma yana gaya wa Emeka don bai yarda sai mai bayani da kanta ba. Cikin ikon Allah sai ga sa ƙofar gidansu inda suka iske Abba tsaye shi da baban Aisha suna magana. Da alama tun bayan fitowar su masallaci ne suke tsaye a wajen. Gaban Asma'u ne ya faɗi cikin murya murya ta kalla Abdallah kafin ta ce, na shiga uku. Ga Abba na can. Ta faɗa alamun tsoro sun bayyana a fuskarta. Kallon sa Abba ya kafin ya yi murmushi yana faɗin, to shine me? Mijinki ne fa, ba wani can daban ba. Mu je ni zan ki je ni zan fitar miki bayani. Ya faɗa kai tsaye yana riƙo hannunta. Lokaci da ya buɗe musu mota ya fito tare da Asma'u wanda taraf suka da ido da Abba da baban Aisha, domin sun san da motar ta tsaya a ƙofar gidan ta ja hankalinsu. Jikin Asma'u na rawa ta fizge hannunta ta gaba, amma sai me? Sai ta tuna da yanayinta haka dai ta gyara tafiyarta ta cikin sanyin jiki da kasala ta ƙarasa ga Abban. Abdullah na biye da ita a baya yana murmushi saboda ganin yadda lokaci ɗaya ta shiga nutsuwarta. Ɗan ƙofa ce tana gaida sa Abba, baban Aisha ne amsa yana kallon ta.
Kafin Abu ya ce, "Ki Asma'u, motar wa kika fito yanzu nan daga ciki? Waye wannan?" Kafin Asma'u da samun bakin magana, Abdullahi da ke bayan ta ya ce, "Ni ne Abba," ya faɗa cikin alamun jin kunya. Lokaci da yana durƙusawa. Abba ne yake kallon shi da mamaki ya ce, "Kai ne wa? Ɗan saurayi, ban gane ka ba." Asma'u ko ganin Abdullahi ya ƙwace ta yasa ta fara gida da sauri tana sakin ajiyar zuciya. Shi ko Abdullah kansa ya shafa da ba hula. Duk kunyar ƙananan kayan da kunyar ƙananan kayan jikinsa. Abdullah ne Abba, ya faɗa yana sunkuyar da kai. Abba da Mama Aisha ne suka kalli juna kafin Abba ya ƙara kallon Abdullah da kyau. Ya gane shi domin ranar ɗaurin aure kawai ya taɓa ganin shi, shi ma cikin manyan kaya ne saɓanin na yau cikin ƙananan kaya. Abba ne ya ce, "Oh, wa kuwa Abdullah na Bauchi, mijin Asma'u." Kan Abdullah na ƙasa ya ce, "Ini ne Abba, na same ku lafiya?" Abba da baban Aisha suka amsa da lafiya lau kafin Abba ya ce, "Masha Allah. Sannu, shekaran jiya ko muke zancen ka da mahaifinka, ya jikin naka?" Cikin muryar kamala Abdullah ya ce, "Na warware Abba." Abba ne ya ce, "Masha Allah, abu ya yi kyau," ya faɗa muryarsa na nuna jin daɗin da yake ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.